Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu labarai ne daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu kuwa muna tare da bakonmu na yau. Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu ta cikin shirin namu na sharhin jaridu. To Malam Kabir, barka da shigowa cikin shirin namu.
Masha Allah.
Barka da shigowa.
Masha Allah.
Yawwa. A bari mu fara da labarin nan da yake faruwa, musamman ma abin da yake ta ɗauke hankali, abu ya ci ya cinya, musamman ma rikicin nan na jam'iyyar APC, inda a cikin rikicin jam'iyyar APC za mu iya haɗawa mu tattara mu yi magana abu guda uku a ciki, musamman ma batun da ake ta tada burza tsakanin batun maganan Mai Mala Buni da gwamnonin da suka yi masa juyin mulki, da kuma yadda aka shirya, domin za a iya cewa kusan abu ne wanda aka jima ana shirya shi, aka yi amfani da rashin sa a lokacin da baya nan, suka yi amfani da wannan damar suka miƙa wayan abubuwa din. Daga cikin labaran da suke zuwa akan shi Mai Mala Buni, an kawo wasu ababe da aka tattara su na cewar wasu ne suka yi kutun kutun suka zaga suka je suka samu shugaban kasa Muhammadu Buhari, suka ce masa akwai alamu da yake nuna cewar akwai wani sammaci da aka je kotu aka da aka bar na cewar a dakatar da wato batun taron nan na ƙasa na APC din da za a yi na watan Maris na shekara ta 2023 din da muke ciki, wato nan watan Maris na a shekara ta, wato ma'ana watan nan na cikin kwanaki masu zuwa kenan. To sai ya zama da cewar an ɓoye wannan sammaci dan ana son sai dab da za a yi abun sai kuma a fito da wannan na cewar umarni da kotu ba za a yi wannan taro din ba. Abu na farko kenan. Amma ana alakanta wasu ababen kuma da cewar bayan an yi wannan abun, akwai kuma na batun da ake zargi na karɓan wasu kuɗaɗe na wasu bidiyo da aka haska na cewar ana zargin cewar an hango shi a ciki yana karɓan kuɗi a cikin wannan bidiyo din. Suka tattara duka waɗannan bayanai da suka kai wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, suka nuna masa cewar kaza da kaza abun, kuma sai aka ana ganin sai abun ya fusata shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a take ya ba da izinin cewar za a iya cire shi. Ana ganin cewar abun duk da ma wasu, kamar yadda ita Faiza ta karanto a cikin jaridar ta, cewar wasu sanatoci ba su goyi bayan, sun ce ha yanzu Mai Mala Buni shine wato shugaban ita jam'iyya din, da dai badakalan da ake ta kai kawo, domin duk wayannan zarge-zarge ne domin ba su tabbatar ba, inda ha yanzu ba a ji ta bakin shi Mai Mala Buni ba. Wani mai taimaka masa kan kafofin watsa labarai an ta buga ne wayarsa har zuwa yanzu da ake batun nan, har yanzu dai wayarsa bata shiga ba. Amma dai shi Mai Mala yau ɗin nan ina na tabbata zai yi bayani, wala Allah ya kare kansa ko ya wanke kansa bisa zarge-zargen da ake yi masa da kuma juyin mulkin da aka yi masa. Me za ka iya cewa dangane da waɗannan rikita-rikita da suke faruwa da jam'iyyar APC, musamman ganin cewar zabukan shekara ta 2023 suna ƙara karatowa?
To masha Allah, alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda ka faɗa, wannan turka-turka ce, kuma abu ne wanda a siyasance ba sabon abu bane ba, ba wai a jam'iyyar APC ba, har a sauran jam'iyyu da muna gani. Abin da ke faruwa na zarge-zarge wanda ake mashi shugaban riko na jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ba abu bane ba wanda za mu ce yau muka fara ganin shi, kuma wannan zarge-zarge har yanzu ba su tabbata ba, duk da cewa watakila wannan bidiyo da aka ga an yi leaking kila tarko ne aka yi mashi, domin duk inda ake shugabanci ko ake siyasa mun san cewa akwai abin da ake cewa plotting, yadda za a bi a ga cewa wani an dan kare alkadarin shi, yan bita da kulli. To watakila wannan abu ne aka yi, watakila Za mu iya cewa zargin bai iya tabbata ko ya tabbata ga duba da kila bidiyon shi na gaske ne koko fake ne, ma'ana kirkirar shi akai. So duk wannan abu ne da yake faruwa. To amma mafi muhimmancin abin da za mu diba shine tun daga lokacin da shugaban kasa ya sa kafa ya bar ƙasar nan, da lokacin da shi ma Mai Mala Buni yana ƙasar Dubai domin neman lafiyar shi, aka zo shugaban gwamnan jihar Neja ya zo sakatariya ta ita APC ya jagoranci taro. To a daidai wannan lokacin da rantsar shugaban, a daidai lokacin nan maganganu sun ta hawa suna sauka, wanda mun ga yadda su magoya bayan Mai Mala Buni suka fito sun yi maganganu da dama ganin cewa rashin bai nan yana da alaka da neman lafiyar da ya tafi, da kuma shi ne ya ba da dama ga gwamnan jihar Niger ya jagoranci wannan zama. Domin kuma abin da aka ce a shugabannin da ke rikon kwarya ta jam'iyya, kusan daga Mai Mala Buni sai shi gwamnan jihar Yobe shine na biyu a wajen girman mukami a wannan. To wannan ana wannan magana. Sannan idan muka diba shi kan shi gwamnan na jihar Neja wanda ake kirarin ya haye mukamin ko ya haye kujera, har yanzu bai wata magana ta kamar za mu iya cewa officially ba wadda ke nuna cewa ni ne yanzu shugaban kwarya na jam'iyyar APC. Ita kanta gwamnatin tarayya wadda APC ce ita ke mulkin kasai, har yanzu babu wani kwakwaran jawabi ko bayani da ya kan cewa wannan gwamna na jihar Yobe an sauke shi da mukamin shi, yanzu kuma gwamnan jihar Neja shi ne yake bisa wannan. Sannan jiya jiya mun ga yadda 'yan majalisu hada shi kan shi sakataren riko na jam'iyyar APC wanda ya fito ya magana yake cewa har yanzu shugaban gwamnan jihar Yobe shi ne dai suka sani a matsayin shugaban jam'iyya.
To a gurguje misali, su waye suke da alhakin nadawa, su waye suke da alhakin saukar da mutum, kasancewar duk wannan tada gurza da ake kowane ɓangare yana ikirarin nashi? Domin yanzu kusan idan aka tafi ma a haka, to yanzu matsala ta faru, domin dole yanzu akwai masu goyon bayan shi wato gwamnan Neja, sannan kuma akwai masu goyon bayan shi wato Mai Mala Buni. Akwai zarge-zarge da suke nuna cewar akwai abin da dalilin da sa ake ga son a misali a janye batun maganan wannan shi taro da za a yi na jam'iyyar APC, kasancewar shi Mai Mala akwai muradi, shi ma wannan muradin zargi ake, hasashe ne ake ganin cewar yana da muradin ya zama mataimakin shugaban kasa, tunda an ce mataimaki zai zama ne daga arewa maso gabashin Najeriya, kuma shi daga arewa maso gabashin Najeriya da ake tunanin cewar ya zama mataimakin shugaban kasa. Idan ya zama mataimakin shugaban kasa, ya zama cewar kuma jam'iyya din zai zama cewar shi ma yana da muradin akwai wanda zai shugabanci ita jam'iyya din ta wajen ta ɓangaren sa. Hakanan su ma ɗaya ɓangaren suna ganin akwai wanda ya fi cancanta a wannan ɓangare din. Ba ka ganin cewar waɗannan zarge-zarge ɗin, Hausawa suna cewa idan ba rami, me ya kawo rami?
To a mana Abdulfasa, abin da ke so gane, akwai abubuwa da idan ana yin su a siyasa, wani lokaci su al'umma abin da za a ba su faifan abin sakalla da hoton daban, su kuma yadda ake abin a bayan fage daban.
yanda ake
To idan ta yiwu aka ce wannan turka-turkar da ke faruwa a jam'iyyar APC wani wasa ne wanda na da hankalin mutane akan kila kada a ba su takamaimai abin da ke faruwa, domin a duk lokacin da kake shiri, idan dan adawa ka san irin shirin da kake, to zai iya amfani da wannan damar ya yaƙe ka.
na
To ma'ana jam'iyyar APC kila ba ta so ta ba sauran jam'iyyun adawa damar su san cewa wani irin shiri take. To tana iya bullowa, wannan hasashe ne nawu, tana iya bullowa da wannan wasan a kaurar da hankalin jama'a cewa ga abin da ke faruwa, while kuma takamaimai su da shi Mai Mala Bunin da shi gwamnan jihar Niger din da sauran masu yi su yi wannan ce kaza nan kaza, duka sun san yadda wasan yake, kawai suna jiran lokaci ne su aiwatar da abin da suke so su aiwatar.
Amma kana ganin za a kira wannan abin wasa kasancewar an danganta shi da shugaban kasa Muhammadu Buhari kafin ya tafi wato London?
Ai abin da ke akwai, shi kan shi shugaban kasa Muhammadu Buhari wanda a tenure shi ta kusa karewa, ai yana son duk wanda zai haɗare kujerar da zai bari ta shugabancin ƙasa ya kasance ya zo daga jam'iyyar shi. Ka fahimta? Kuma ya kasance mutum ne wanda za a iya cewa ko da ba kaso 100 cikin 100 ba, kila 70 cikin 100 ko 60 cikin 100 zai kamanta ya kuma ɗaura daga inda shi shugaban ƙasa ya bari. To kamar yadda na ce ma, in an ce shi ma shugaban ƙasan yana cikin Picture, ma'ana yana cikin farfajiya abin da ake, ya san komai, ba abin mamaki
ba. Abin mamaki ba ne. To daga nan kuma an ce wasu suna kuka, wasu suna dariya, inda murnan ciki ya koma, wato murna ya koma ciki. Idan muka duba ƙasar jihar Ebonyi, za mu ga cewar ga abubuwan da suke faruwa a jiya. Wata kotu ta ba da umarnin, wato ta bawa shi gwamna da mataimakinsa tare da kuma wato shugaban majalisar na jiha din duk su sauka daga kan kujerun su, kasancewar an zaɓe su ne, sun ci zaɓe ne a jam'iyyar adawa ta PDP. Daga baya kuma suka zo suka koma jam'iyyar nan ta APC. To yanzu duka ma'ana su koma, su dawo, su sauka da kan wayannan kujerun nasu. Sannan kuma ita a gefe guda, ita jam'iyyar adawa ta PDP din da su suka ci zaɓe suka gudu suka batta, yanzu sun fara shirye-shirye mika sunan sabon gwamna daga jam'iyyar tasu ma ita hukumar mai shirya zaman, mai shirya zaɓe, wato INEC kenan, sunayen waɗanda za su zama, zai zama gwamna da kuma mataimaki da kuma shugaban majalisar wannan. Idan muka duba wannan, idan har ya tabbata, domin shi gwamna Umar ya ce su sai dai su haɗu a kotun koli, domin a can ne kuma za su sha kunya, ya tabbatar wa su 'yan adawa kenan. Idan har haka ya tabbata, ai haka ma ya faru kuma a jihar Zamfara. Mun gani cewar an zaɓi Bello Matawalle ne a jam'iyyar PDP, daga baya kuma ya koma jam'iyyar APC, inda har aka samu rigima tsakaninsa da mataimakinsa, inda aka yi mataimakin ya dawo jam'iyyar APC, ce shi bai zai bar jam'iyyar APC, jam'iyyar PDP ba, ya koma jam'iyyar APC ba, kasancewar ai a PDP aka zaɓe shi, don haka shi bai zai bar wannan ba. Daga bisani dai turka-turka ta yi har ya kai ga cewar an kirkira su ababe an jingina masa har ya kai ga tsige shi. Idan ka kalli waɗannan ababe, musamman ma idan har za yi la'akari da batun wannan bayanin kotu din, ya me za ka yi ci a kai?
To wannan batu na a jihar Ebonyi da ya faru zai sa mai duba baya ga irin an taba ko ta taba tsige gwamna, sannan wani irin hanyoyi ne kamata a bi kafin a ce an tsige gwamnan jiha, domin gwamnan jiha duk da cewa ya yi takara ne a bisa jam'iyya, amma mutane su ne suka bashi ƙuri'u, ma'ana suka bashi dama ya je mulke su. To idan har kotu za ta iya tsige gwamna, shin za ta iya tsige shi ne kai tsaye, koko sai an yi diba ga su al'ummar da suka zaɓe shi? Idan muka duba shekarar 2006, akwai kotu wadda mabambanta wanda suka tsige Ayo Fayose a lokacin yana gwamnan jihar Ekiti, Peter Obi a lokacin yana gwamnan jiha. Idan muka diba tun tashin farko ma, gwamnan na farko wanda ina ga a tarihi shine aka fara tsigewa a lokacin Balarabe Musa yana gwamnan jihar Kaduna under NPN. So za mu ga cewa kamar gwamnan Peter Obi da Ayo Fayose gwamnoni ne wanda kamar Ayo Fayose da aka tsige shi bai samu damar komawa ba, amma kamar Peter Obi an tsige shi, sannan kuma kamar yadda shi yanzu gwamnan Umar ya fito ya magana cewa har yanzu shi ne gwamnan nan, kotu bata isa ba, kuma ma za su yi appealing. Shi ma a lokacin Peter Obi haka ya bi wannan kadi, yana duk da ita kotun jihar Ebonyi ta ce ta tsige shi, amma bai sauka ba, kuma aka bi kadi, kuma daga baya ya samu nasara a kotu, aka sake maida shi akan kujerar shi. Sannan akwai gwamna Dariye na Plateau State, wanda shi ma a shekarun 2007 an tsige shi a matsayin gwamna na jihar Plateau, wanda shi ma daga baya an tafi an bi kotu ta maida shi. To idan muka riba da yanayin yadda abin ke tahowa na tsige gwamnoni a ƙasar Najeriya, za mu ga cewa ana tsige su ɗin kam, amma yaya tasirin tsige su yake? Shin abin na tasiri? Domin ko a yau sai da aka tsige shi wanda bai koma kan mulki ba, ya faru ne sanadiyar lokacin da aka gama shari'ar mulkin ya riga ya ƙare, kuma ya ƙara yin takara, kuma ya ƙara samun tsamar darewa akan mulkin. To abin da ke faruwa a jihar Ebonyi yanzu shi ma ba sabon abu ba ne ba. Kuma a kamar yadda mutane suka zaɓi wannan gwamnan jiha a bisa a tutar jam'iyyar PDP, wanda ya koma APC, yanzu ko ta tsige shi, to abu ne wanda kawai za mu iya cewa za mu tsaya mu kalli wani irin mataki shi gwamnan da aka tsige din zai ɗauka a kotu babba domin ganin cewa yawa. Sannan danganta shi da abin da ke faruwa yanzu a jihar Zamfara, wanda mun gani shi kan shi gwamnan da ya koma mataimakin shi bai bi shi ba, wanda ya amfani da wasu hujjoji da aka ce da sauransu ya tsige shi. Kamar yadda nake so mu fahimta shine ita siyasa gaba ɗayanta Ko kuma in ce shari'a, kamar yadda ake cewa, sabanin hankali ce.
Na'am, to daga wannan kuma bari a cikin dai wannan harkoki na siyasa, bari mu dubi, bari mu dira jihar Kano, inda a jihar Kano wata salon siyasa ne kuma ya ƙara canzawa, domin ita siyasar jihar Kano ba a yin kwana biyu baka ji wani sabon al'amari ya faru ba. A jiya kawai kwatsam sai aka ji cewar kawai aka ga jaridu sun fara wallafa da gidajen rediyon da ake bibiyan su a shafukan yanar gizo, aka ga cewa ana sauraron, wato kotu tana sauraron karan da aka shigar da shi wato Dan Bilki Komanda, wanda yake Dan Bilki Komanda sananne ne a harkokin siyasar Najeriya, a harkoki na kafafen watsa labarai da kafafen sada zumunta. Sannan mutum ne wanda Allah ya bashi baki da magana da dai makamantansu, wanda kuma shi na hannun damar shugaban kasa Muhammadu Buhari ne. Kai hatta shi Ganduje din sun yi tafiya da Ganduje, ya yi tafiya da Kwankwaso, ya yi tafiya da Malam Ibrahim Shekarau. Duk waɗannan fitattun siyasa na jihar Kano din kusan kowanne ya yi aiki da shi, ya kare masa muradunsa da kuma abin da yake faɗi din domin isarwa al'umma. To kwatsam kawai sai aka ji cewar jiya gidan wato kotun ta tura shi gidan kaso domin ya je shi ya saurari lokacin da za a zo a ƙara gurfana da shi domin a ci gaba da musu shari'a. Idan ka kalli wannan kawai ba don kawai ba sai don batun maganan batawa shi Ganduje suna da aka ce yayi, ya zargi gwamna Ganduje da cewar sai da suka biya kuɗi a kotu sannan aka bawa, ma'ana aka canza shari'a ɗin, aka bawa ɓangaren su, wato duka da akan badakalar wato shugabanci ne na jam'iyya. Shine inda shi Dan Bilki Komanda ya shiga gidan rediyo yake wannan maganan cewar kuɗi Abdullahi Abbas ya bayar da shi da gwamna domin a tabbatar musu, ma'ana suka sai shari'a ɗin a yadda shi Dan Bilki Komanda faɗa. To da wannan ne na ɓata, suna ganin cewa ya ɓata shi gwamna wato suna, da haka aka tura shi gidan kaso. Me aka yi kan wannan badagala ta Dan Bilki?
To kafin Dan Bilki Komanda akwai Ma'azu, shugaban wani ake ce mashi, wanda shi ma mun ga cewa yana ɗaya daga cikin masu ba gwamnan Kano shawara a lokacin da aka dawo wannan kakar mulki ta biyu. Mun ga irin hoɓasar da ya yi lokacin zaɓen shekara ta 2019, amma duk da haka aka zo aka samu saɓani wanda har shi kan shi ya je gidan yarin nan aka yi ta shari'a. So abin da ke faruwa da shi kan shi Dan Bilki Komanda yanzu, ka san an ce Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. So dama ita siyasar Kano gaskiya siyasa ce wadda idan muka bibiyi tarihi yanayin yadda ake yin ta a Kano, ba ta da gwani. Ba wani wanda za a ce shi ne gwanin Kanawa. Idan yau kai ne gwanin Kanawa, gobe ana iya tashi da safe ko su juya ma baya ko su wani abu wanda kawai zai tabbatar da mutane cewa tumbin giwa ce. Dan Bilki Komanda mun san irin gudunmuwar da ya ba, ba ma wai kamar jihar Kano ba, a ƙasa baki ɗaya wajen tallata da yayata irin abubuwan arziki na da jam'iyyar APC take da kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma idan muka duba da irin abu turka da ta faru a jihar Kano na yadda aka so shi kan shi ma gwamnan jihar Ganduje a ƙwace jam'iyya daga hannun shi a maida ta zuwa wani ɓangare, amma dai mun san cewa duk inda ake mulki, shugaban ƙasa ne ko gwamnan jiha, to suna da dama da kuma wata fawa wadda ya kamata a ce idan har ba su ke da jam'iyya a hannunsu ba, to komi na iya faruwa. To kuma duk wani shugaban kasa mai hankali, duk wani gwamna mai hankali ba zai yarda ya ga cewa yau yana saman mulki, ni ne shugaban kasa ko ni ne gwamna ba, amma ga wasu can suke juyi jam'iyya. To ko da zargin da Dan Bilki Komanda ya fito ya babatu a gidan rediyo cewa ga abin da ya faru na cin hanci da aka ba da har aka samu wannan dama ta juya akala na jam'iyyar APC zuwa ga inda shi gwamna ke so, to za mu iya cewa shi ɓatanci duk inda yake, ma'ana hate speech, ba sai mutum na saman mulki ba. Ko da mutum bai saman mulki, ka hito ka yi abin da yake na ɓatanci ne ga suna, to yana da hurumin bar zai ɗauke ka ya kai ka wajen shari'a. Kuma abu mai muhimmanci shine idan har zaka je ka kai mutum ko kuma kai wata magana wadda ta danganci mutum kai tsaye wadda za ta iya taba mai image din shi ko mutuncin shi, to ka kasance kana da wata hujja mai kwari wadda in fa aka je za ka iya kare kanka. Domin mun sani duk inda gwamna yake yana abin da ake ce ma immunity, yanayin yadda duk abin da zai iya aikatawa in dai yana saman mulkin nan, taba shi za ka ga abu ne mai wahala, sai dai in ya sauka. To balle a ce kila ko da ka san an yi abin dan bai yi kwamanda, amma kila baka da kwara hujja wadda za ta nuna cewa lallai an ba da wannan kuɗin. To kaga su idan sun san baya da hujja, to za su iya an taya shi gidan yari, a yi ta faɗi tashi, a yi ta shari'a.
To sai mu ce Allah ya sauke.
To amin amin.
To daga nan kuma bari mu dubi harkokin tsaro, inda a jiya aka samu a 'yan bindiga suka yi wa 'yan sa kai.
wato kwanton bauna suka hallaka kusan mutane 61. Kasancewar kuma gashi har yanzu dai kuma gwamnatin tarayya mun gani tana ƙoƙari, jami'an tsaro suna ƙoƙari, a kullum zaka ji cewar an samu nasara akan 'yan bindiga da 'yan bindigan daji da dai makamantansu, masu satan mutane da dai makamantansu. Ya kake kallon wannan al'amari na harkan tsaro, wanda kuma a ɗan kwanakin baya an ɗan samu sassauci fiye da 'yan kwanakin baya, a yanzu kuma gashi abun har ma yanzu a jihar Kebbi, duk da ma dai mun san cewar abun yana faruwa ne daga jihar ta, misali mu ɗauki jihar Neja, jihar Kaduna, uwa uba kuma Zamfara, Sokoto da kuma Katsina, kuma gashi Kebbi din ma akwai ɗan kaɗan. To amma yanzu kusan abin gashi ya dawo jihar Kebbi da aka kashe kusan mutum 66.
So abin da ke akwai game da wannan harka ta tsaro, a satin da ya gabata hukumar ƙididdiga ta duniya wadda sun fidda wannan, me ake ce mashi, Kun jadawali na ci gaba da aka samu, ƙasashen da suka samu ci gaba ta hanyar yaƙi da ta'addanci, wanda ƙasar Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka samu wannan ci gaba, domin tun daga shekarar 2017 Yawwa, tun daga shekarar 2017 zuwa 2020 a Najeriya tana matsayi na huɗu ne, mataki na huɗu.
Jadawali. Ci gaba yaƙi da ta'addanci.
To amma a wannan shekara da aka wuto ta 2021, sai Najeriya ta sauko daga mataki na huɗu zuwa mataki na shidda, ma'ana an rage ta'addanci a ƙasar Najeriya. To amma a lokacin ƙididdiga da suka ba da sun ce a shekarar 2021 mutanen da aka kashe a Najeriya ta hanyar ta'addanci 448 ne.
In ji su da faɗa ƙididdiga.
Haka su ƙididdiga suka ba da. To a lokacin duban da muka yi, sai muka ga cewa ok, su a wannan hukuma ta ƙididdiga sun ba da cewa ƙungiyoyin da suke da tambari na ta'addanci a Najeriya su ne ƙungiyoyi guda biyu, da Boko Haram da kuma 'yan ISWAP. Duk da cewa gwamnatin tarayya ta ayyana cewa waɗannan 'yan bindiga su ma 'yan ta'adda ne, to amma har yanzu su waccan hukuma ta duniya mai ƙididdiga
Bindiga.
Ba ta sa su a
bata sa su a cikin ta'addanci. Shi yasa duk kashe-kashen da suke yi ba za a sa su a na ta'addanci
Ba na
sa su a cikin jadawalin
ba ne. Ba za a sa shi a to shi yasa wannan nan ba aka ga cewa ta ragu, har suka sa Najeriya ma cikin ƙasashen da suka samu ci gaba ta hanyar yaƙi ta'addanci. Amma idan muka dawo a gurguzun rayuwa, mu nan da muke Najeriya muka san abin da ke faruwa a zahirance, mun san cewa ko da an samu, lalle an samu ci gaba ta bangarori da dama. Idan muka diba yadda yanzu a jihohin irin su Borno da yau da abubuwa sun ragu sosai. To amma har gobe waɗannan 'yan bindiga wanda gwamnati ta riga ta ayyana su a matsayin aita suna cin karensu babu baga a wasu wurare. Kuma a daidai yanzu da suka shiga wannan jihar Kebbi, shigar su a jihar Kebbi yana da alaka da yanayin yadda abubuwan da suka faru kwana-kwanan nan, yanayin yadda aka dan ba su wuta a yankin jihar Kaduna, yankin jihar Katsina, jihar Neja da jihar Zamfara. To idan muka diba wacce jiha ce dama take kusa da waɗannan jihohi, to idan har an tada su daga inda suke, an koro su, kaga dole mafaka fa za su nema. Kuma mutane in sun nemi mafaka, inda za su je dole ne za su nemi abin da za su ci da wanda za su yi rayuwa yau da gobe. Idan har ila guzurinsu da suka tafi da shi lokacin da aka tada su aka kore su daga inda suke, to kaga in suna wani dole fa su tunanin okay, bari su ƙara yin wata hanya don samun abin da za su ci gaba da rayuwa da shi. To yana da kyau shi wannan yaƙi da ta'addanci da kuma kashe-kashe da aiki ya kasance collective, ma'ana abu ne na bai ɗaya wanda gwamnoni za su haɗe su, domin a lokacin da kila gwamnatin Kaduna ke yaƙar 'yan ta'adda ko 'yan bindiga, kila idan har babu shi a jihar Katsina ko jihar Kano, sai su kila linki hannunsu, su ba su da matsala.
Sai zama kamar an toshe nan ne, wani guri ya ƙara
sai mana an toshe. Ai kamar ruwa ne, idan yau ka ɗauko ruwa, ruwa ga hanyar shi nan, karhe mai hanya, dole ne fa ya nemi hanyar da zai fita. Amma abin da za ka yi mai shine in ka tashi ka yi ƙoƙarin ganin cewa duk hanyoyin da ma zai iya yi, to ka toshe sun, ba zai samu wata damar abin da zai ba.
To bari mu dubi yana ɗaya daga cikin abin da ya shafi wato muradin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ganin cewar a inganta lafiya da harkan tsaro da kuma ilimi da yaƙi da cin hanci da rashawa. A yanzu duk da cewar duk shugaban ƙasa mu bamu taɓa ji yanzu a tarihi ya nuna cewar shugaban ƙasa ba shi da lafiya ya tsaya ya yi jinya wato a asibitin gida ba. Duk yawanci sai dai a tafi wato ƙasashen Turawa a je a nemi magani a can, wanda ba ma shugaban kasa ba, hatta gwamnoni. Domin ni da kai yanzu duka gashin nan jaridu sun rawaito cewar Mai Mala Buni yana Yana ƙasar Dubai, wanda kuma akwai tsofaffin gwamnoni, akwai senatoci, akwai 'yan majalisu, kai wasu ciyamomi ma idan Allah ba su dama su ma za su yi cewa su duba lafiyar su a ƙasar Dubai. A lokacin da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari yake ta ƙoƙarin cewa a misalin da za a ware wasu, za a yi lissafi ƙididdiga irin kuɗaɗen da aka kashe a wajen zuwan shi shugaban ƙasa neman magani, kuɗaɗe ne masu yawa. Sai gashi kuma an ware naira biliyan 10 domin wato gyara asibitin da ke cikin wato fadar shugaban ƙasa ta Bila. Waɗannan kuɗi me za ka iya cewa kai?
To, kamar yadda ka ce, idan muka diba mulki yana da wani abu, za ka ga cewa lokacin da mutum ke hankoron neman mulki zai ta maganganu, ya ce kaza, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi. Amma lokacin da zai je kan mulkin ya hau, sai ga abubuwa sun zo mabambanta, har a fara zarge-zargen cewa a dama duk maganganun da wane ke yi kawai yana yi ne don ya samu damar zuwa kan mulkin. Idan muka diba makudan kuɗaɗen da aka shiga wajen gyaran asibitin da ke cikin fadar shugaban ƙasa, ya kamata a ce wannan kuɗi sun samar da wasu ƙila na'urori na zamani da wasu ƙila ma'aikata waɗanda suke expert ne, ma'ana sun ƙware a kan duk wani abu wanda za a iya cewa yau za a nemi ƙwararru a kan shi ta fannin samar da mutane lafiya. To amma idan muka diba, abin takaici ne a ce duk da waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka dulmiya a ciki don gyara wannan asibiti da kuma sa mata kayan aiki, still gwamnoninmu, 'yan majalisu da sanatoci da kuma shi kan shugaban ƙasa suna fita a ce ƙasar waje domin su je a diba lafiyarsu. Domin in ka diba a duk tafiyan da shugaban ƙasa zai yi ba ƙasa a ce ya je duba lafiya kwana ɗaya, biyu ne ko uku ko sati ɗaya, wani irin maƙudan kuɗaɗe ne ake kashewa? Tun daga kila jirgi da za a hau a je a dawo, tun daga accommodation da sauran diplomatic abubuwa, za ka kuɗi ne ba fa kaɗan ba, wanda in har za a zo a dulmiya su a lafiya ta ita ƙasar Najeriya, a riƙa gyarawa ana yi a hankali a hankali, za a ga cewa za a samu ci gaba. Kuma ni har yau ina da wannan belief ɗin cewa gwamnoni da shugaban ƙasa suna fita ƙasar waje ne ba wai don mu nan ba mu da waɗanda za su duba lafiya da ya kamata ba, sai dai matakila akwai wani dalili na farko, ko a ce abin da ya shafi tsaro, wanda kila idan a nan za a diba gwamna ko shugaban kasa, ana tunanin kila ba za a samu tsaron da ya kamata a bashi na kare lafiyar shi ba, wanda komi na iya faruwa. Kuma ka san duk inda shugaban kasa yake ko gwamna, to ba abin wasa ba ne ga wannan kasa ko ga wannan al'umma.
To amma baka ganin cewa su ne shugabannin al'umma, sannan kuma yanzu da talakawa wasu asibitocin ma idan ka je ka babu maganin, wani asibitin ma ga nan babu likitoci, wani asibitin ma gashi nan babu kayan gwaje-gwaje. Akwai asibitocin yanzu da ni da kai za mu zazzagaya ƙauyuka da wasu garuruwa, za mu je mu tadda wasu ma a wajen naƙuda ma mace za ta iya mutuwa don saboda irin waɗannan abubuwa ɗin. Me ya kamata gwamnatin tarayya ita karan kanta ta fara kafin a zo gwamnonin jihohi domin ganin cewa sun inganta asibitoci? Misali yanzu da muka ɗauki ƙasar, wato ni na san ƙasar Masar, hayo hagobe na san cewa akwai adadin maganin da za a iya baka su ma kyauta, domin na tattuna wasu ababe da yawa akan ita ƙasar Masar din wajen irin ba da magani da dai magani kyauta, wanda a yau babu maganin da zaka je ka asibiti da sunan wai a baka shi kyauta. Daidai da paracetamol da yake ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu a matsayin ₦20 misali, shi ma sai ka ci da kuɗi ka saye shi. To me kake gani ya kawo irin waɗannan, kuma wani kira za ka yi?
Eh, gaskiya kamar ni amma masaniyata akwai asibitoci yanzu wanda na sani, ila baka sani ba ne, amma akwai wuraren da na sani asibitoci wanda akwai yawan yanayin magunguna, wanda a yanayin rashin lafiya to magungunan kyauta ne. Har yanzu ana yi a jihata ta Katsina wasu asibitocin.
To yanzu bari mu zo a gurguje kafin ka ci gaba. Wannan asibiti din shi karan kanshi ne ya ɗauki nauyin ba da wannan magani kyauta, ko kuma gwamnatin jiha ne ta ba da nata, ko kuma dai lafiya ce da ma'ana ƙungiyar lafiya ta inshora ne ta kawo na, ko kuma dai wasu masu hannu da shuni ne suka ɗauki nauyi suka ba da wannan kuɗi?
To gaskiya a kamar asibitin General Hospital Katsina da na sani da kuma General Hospital Dutse ma, a haɗin gwiwa ne, abu ne guda uku. Na farko akwai haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, wanda akwai kamar a jihar Katsina yanzu idan mace ta je abin da ya shafi haihuwa, za ga cewa kyauta ne ake yin wannan abin ga. Sannan kuma akwai kuma inshora ta NHIS, wanda su kuma suna ba da maganin ne kyauta, ko kuma za a rage kuɗaɗen Daga kashi ila 90 cikin 100, amma su ma sai in ka je ka yi Rijista, wanda kuma ita kanta rijista kyauta ce.
Rijista.
Sai dai ka san a mutanen mu da dama, musamman munan arewa, abubuwan har yanzu ba mu da ilimin waɗannan abubuwan da za mu je mu ga mun amfana da wannan abubuwan. Sannan idan muka koma waccan maganar da ka fara yi na maganar abin da ya kamata gwamnati ta yi ta ga cewa an yi improving, so maganar gaskiya ita ce shugabannin dole sai sun yi haƙuri sun riƙa shiga cikin al'umma, suna sanin me ke faruwansu, domin da dama za ka ga cewa an zaɓi shugaba, ƙila in ya tashi a irin ma yawace yawacen da shugaba ke, za ka ga cewa bai zuwa wurare kila wanda ake cewa suna da buƙatar taimako sosai, irin vulnerable areas kenan, domin taka ne kawai zaka iya sanin halin da talaka yake ciki da kuncin da suke shiga.
Damuwoyinsu.
Yanzu idan muka baka misali da shugaban jihar Borno, Zulum, muna gani yanayin yadda ko da a ci kila ma siyasa ce, amma yana ƙoƙari wajen ganin cewa yana shiga lungu da saƙo, ƙauyuka, har inda ma ake tunanin a ta'addanci zai hana shi zuwa, amma yana zuwa domin ya ga halin da al'ummar shi take. To idan zai iya irin wannan tafiye-tafiyen, yana mai tabbatar ma zai iya sanin matsaloli duk karama da take, wadda zai iya ganin cewa ya bi hanyar da zai magance ta. To amma a sauran shugabanni da yawa gaskiya ba su wannan shige-shigen, ba su mu'amala da talakawansu.
Ƙwarai da Sai dai su tura mutane su je su
Kuma maganar gaskiya, duk yanayin wanda gwamnati ke turawa kila a je a gano halin da al'umma ke ciki, maganar gaskiya in muka faɗi mukan gaskiya, to ba a kawo masu shugabannin ainihin abin da ke faruwa, Abin da aka ji aka gani.
Abin da aka ji aka gani.
Za a zo a gaya musu kawai komi lafiya lau, lafiya lau. Akwai wani wanda ya taba gaya min wata magana cewa akwai shugabannin da jaridar da yanzu za a baka, za a bani ni da kai makaranta, ba irin ta ce suke karantawa ba.
Nasu daban ne.
Nasu daban ne. Irin ka fahimci ni?
Gaskiya ne.
To za ka iya fahimta abubuwa komai na iya faruwa, ko da a ce domin akwai shugabannin da waya wannan ba za a baka kila saboda tsaro da sauranka, kila waya ka ba hannunka take ba. Duk abin da zaka ansa abu ne wanda sai idan kila Hukumance an ce okay, ga waya wani ya kira ma, shi ma an tabbatar da waye.
Hukumance za a yi.
In ka fahimta ni, to ba su da information, ma'ana bayani na gaskiya na kan abin da ke faruwa da al'umma.
Na kai tsaye.
To wanda kuma rashin wannan bayanin shi ke hana shugabanni wani lokaci su yi abin da ya kamata na taɓa rayukan al'umma.
Na to comrade, ina ganin yanzu lokaci yayi da alabashi za mu je mu dan numfasa, idan muka dawo kuma shirin sai ya daura da haka, kuma da mu bawa masu kallon mu da masu shigo cikin shirin kai tsaye. Faiza.
Ba shakka haka ne, ya kamata ka kai mu mu je mu sha shayi, idan mun dawo kuma sai mu buɗe layi.
Gare ki. To wannan haka yake. Masu kallon mu, kuna kallon shirin nan na sharhin jaridun mu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka karanta muku wasu kanun labarai da jaridu suka rawaito a wannan sanyin safiya, inda kuma shi bakon namu ya yi mana sharhi a kai da kuma fashin baki akan wasu labarai da kuma shawarwari. Zuwa yanzu kam za mu je mu hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin kai tsaye, inda za mu sanya muku lambar nan da ke ka akwatin talabijin ɗin ku, za ku iya kira kai tsaye. Yanzu kam a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Gamu nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gamu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shirin sharhin jaridu kenan kuke tare da mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Yanzu kuwa lokacin da za ku shigo cikin shirin domin kuma a dama da kuka lambar nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Ulfata, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa, ga kiranmu na farko a cikin shirin.
Kasa Masu kallon mu a koda yaushe jira kawai suke.
Na assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a faɗaɗa, barka da shigowa.
Abdul Fatah Hassan, barkanka da safiya.
Yawwa, tare da fata an waye gari lafiya.
Lafiya lau, lafiya lau, kai da Fa'iza da babban bako, barkanku da wannan lokaci.
To muna godiya.
Masha Allah, muna godiya.
To haka kamar yadda ka faɗa, kai tsaye suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To barka da shigowa.
To ni zan kalli abubuwa a cikin sharikan jiri, zan kalli abubuwa guda biyu.
Na'am.
Zan fara tafiya birnin Kebbi ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko ina ta'aziyya ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya da mutanen birnin Kebbi da wanda wa'innan bayan Allah 'yan sa kai wanda wannan ibtila'i ya faɗa musu na rasa rayukansu. A da farko zan yi kira ga gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Kebbi.
Na'am.
Wa'innan bayan Allah sun yi wannan aiki ne Don neman zaman lafiyar al'umma, don neman zaman lafiyar al'umma, don taimako ga gwamnati. Don ba aikinsu ba ne, aikin gwamnati ne ta kare rayukan mutane da dukiyoyinsu da dukansu. Amma gwamnati ta gaza, har shi ya sa wa'innan 'yan sa kai suka fito su taimaki al'umma. Ba albashi ake biyan su ba, suna yi ne don Allah, don Allah suke wannan aiki. Kuma ga yadda suka tsinci kansu, sun rasa rayukansu. Wannan al'amari ba daɗi, wannan al'amari ba daɗi. To abinda yawancinsu duk suna da mata, yawancinsu wasu kila suna taimakon iyayensu. Gwamnatin tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha su duba al'amarin nan, su taimaki bayan Allah nan da aka kashe da iyalansu, a taimaki iyalansu da wanda iyayensu ne, a je a kai musu ɗauki. Rai ba za a dawo da rai ba, an riga an rasa rai, amma yana da daɗi a taimaki iyalan wa'innan bayan Allah da suka rayu suka rasa rayukansu. Da ƙarshe muna musu addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi aikin da suka sa a zuciyar zaci, Allah ya karɓi shahada wanda suka yi a wurin ceton al'umma suka rasa rayukansu. Na biyu shi kuma zan tafi maganan gwamna jihar Delta. Ni bako ne zan tambaya. Tambayar da zan mu bako, kotukan Najeriya suna ɗaure mun kai wani lokaci. Sai ka ga laifi iri ɗaya, sai ka ji a wata kotu an yanke hukunci daidai daban da irin laifin, gashi laifi muka yi mu iri ɗaya, amma a wani kotu ne an yanke mu hukunci, amma a wani kotu kuma an saki wanda muka yi laifi iri ɗaya da shi. Me yake faruwa ne? Wannan sauran sheka da gwamnoni suke da sauran 'yan majalisu ba yau aka fara ba, kuma kotuttuka daban-daban sun wanke wayansu gwamnoni da wayansu 'yan majalisu, amma ga yau kuma wata kotu ta ce wannan sauran shekar suka yi sun yi shi ba akan ka'ida ba saboda su bar kujerunsu. Don Allah ni ba ko nake tambaya, don Allah me yake sa irin wannan abu yake faruwa? Da fatan Abdul Fatah ka ji tambaya na.
Eh, na ji tambayan ka, insha Allah rabi muka zo an tambayan
za. Ina tambayan bako me yasa wa'annan abubuwa yake faruwa? Ka ji ga an yanke hukunci ta kuma wani kota ce kuma laifi iri ɗaya. Da fatan za ku tashi lafiya. Awwal Abbas a fara daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya Awwal a faɗaɗa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Muna lafiya.
Lafiya kalau, da muke tare kuma daga ina?
Alaikum salam, muna lafiya.
Lafiya kalau, tare da fatan zaka rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Sunana muna lafiya.
Na muna tare da kai.
Na rage kwana biyu, sunana Alhaji Ibrahim Abdulkadir daga Borno State.
To barka da shigowa malam mutanen jihar Borno.
Ya fama.
To alhamdulillah, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gudumawa na duk da ban gama sosai ba, yana da gudumawa ƙwaya biyu kamar yadda Awal a faɗa ya faɗa. Wayannan mutanen jihar Kebbi da suka rasa rayukansu muna musu muna jini ko muna jajantawa. Ubangiji Allah
To amin ya Allah.
Ita gwamnati abin da yake fa.
To ina jin wannan ya samu tangarɗar na'ura. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Yawwa, kuna tare da Audu Musa ne daga Wori.
To daga Wori, barka da shigowa.
Yawwa, da Allah ina so in yi magana ga bakonku. Yawwa, wanda yake ganin cewa NHIS suna taimakawa. Wannan health insurance.
Eh.
Yawwa, ni kuka na anan shine wannan ba a yi don a taimaka ma talaka ba, sun yi ne kawai don biyan bukatan kansu.
To.
Yawwa, domin ni ya faru da ni, na kai yaro na, ni police ne.
Na'am.
Yawwa, domin kuma ka muna da mu'amala da wannan.
Eh, ƙwarai da gaske, kana ɓangaren gwamnatin tarayya.
Yawwa, to na kai yaro na a asibiti, cuta ne na yan da wanda ya fara fita a jikin shi, kuraje kamar na zafi haka.
Eh.
Mutanen nan dai rashin mutunci, Felismi wanda ake sayarwa irin kamar makilin ɗin nan.
Na'am.
Wanda za a ce a iya baka guda ɗaya a cikin farin leda aka tatsa haka aka ba ma mata na ta riƙa shafa ma yaron a jikin shi.
A wani asibiti ne, a wata jiha kuma aka yi wannan abun?
A Kogi, a Kogi.
Na'am.
Police clinic a Kogi State. Dan ni ina aiki ne a waje, amma ni ba dan wajen bane, aiki nake a wajen.
Na'am.
Tsakani da Allah wannan kuɗin mu ne ake cirewa, ba kyauta ake ba mu, kuɗin mu ne ake cirewa. Me yasa irin wannan abu yana faruwa kuma ana cewa ana yi dan talaka ko dan a taimaka mana mu marasa ƙarfi?
Na'am. To insha Allah rabbi za mu gudanar da bincike dangane da wannan abin da ka faɗa, kuma za mu je har kamfanin inshora din, za mu gayyato kuma wani ya zo ya amsa wannan tambaya din da kansu.
Gaskiya ni na koka har ga Allah, har ga Allah na koka, har na kusan ji Allah ya saka hakkina da ake cirewa.
In ka ci gaba da bibiyar mu, insha Allah rabbi wata za ka ga ma'aikacin inshora din kansa yana tsaye, yana zaune a wannan waje, ka ƙara mika wannan koke naka.
Sannan abokina matar shi tana da juna kusan wata 3 ko 4 a jikinta. Tana bleeding na jini. Muka kai ta aka transfer namu zuwa Federal Medical Center a Lokoja din har yanzu.
Na'am.
Da muka je wajen aka ba mu je mu clearance mu kawo, da muka zo tun ƙarfe 8 ko 9 ne, ni shi bayan na lokacin da Abuja na aiki. Ni na je wajen nake tsaye da mata din, clearance wai an tura Abuja a over head office ko waya waya Abuja. Wannan clearance da ya kamata a ce mu same shi dole cikin mintuna kaɗan ba, a zo a samu a yi magani a matan nan. Kar ka manta shine ƙarshen Allah kafin shine sanadiyar rashin wannan cikin nata. Domin ba mu samu wannan clearance din ba har sai kusan ƙarfe 4 ko 3 da wani abu.
Allah sarki.
Sun ce sun tura Abuja, a turo mana feedback domin mun yi scan, ake mun scan, mun yi scan. Doctor ya ce ba zai release na scan ba sai mun biya. Biya kuma shine ana cewa misali ana ba mu 10%. Yawa, so 10% sai mun tura Abuja, idan sun yi clearance sai a turo zuwa asibitin da kuke, sai kuma doctor ya samu ya muku magani.
To subhanallah.
To clearance ɗin kenan da aka tura Abuja, kar ka manta gafarta malam, tun ƙarfe 8 na safe ko 8 wani abu har sai ƙarfe 3, 4 na yamma fa aka turo. So a asibitin da aka yi mata aiki an ɗaure ciki ɗin. So bleeding ɗin da yayi yawa, ita da kanta don zafin ciwo ta ba da shawara cewa a kunce wannan aiki. Kuma haka aka yi muka samu doctor da an kunce aikin sanadiyar fitan wannan ciki ɗin. Tsakani da Allah, idan an yi haka an taimaka mata ko an taimaka mana mu da ake cire mana kuɗin mu?
Lallai ba a taimaka muku ba.
Kuɗin mu ne fa.
Na'am.
So irin wayan abubuwa din, in shi wannan mai bako ko yana cewa kan da an taimaka an yi waye, ni ka a nawa tunanin gaskiya ni ban ga wani taimako a nan wajen ba.
To muna godiya, za mu gabatar da bincike insha Allah rabi na mai zaman kansa akan wannan abubuwan in Allah yadda.
Na gode. Suna na Audu Musa daga Kogi.
To, muna To muna godiya.
Sannu, na gode.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To ina jin kamar ba su san wayar mata shiga ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Malama Rahina daga Taraba.
To barka da shigowa Malama Rahina, menene gudunmawar ki a cikin shirin? Tare da fatan zaki ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinki.
To, ni gudu. Eh, na masa dai a kusa da shi.
To yawa, muna jin ki yanzu. Muna sauraron ki.
Na kira ku ne kawai in gaishe ku.
To muna godiya, Allah bar zumunci.
Shirin ku yana min kyau, amma dai ban ji wani magana kuka yi ba, ni dai na zo na kira ne kawai.
Ayya, to muna godiya, Allah bar zumunci. To wannan haka yake masu.
Ina gaishe ki, sister.
To tana amsawa, ana gaishe ki.
Ina amsawa.
To ina ganin masu kallo za ku iya kira mu dai akan lambar nan da ke kan akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin kai tsaye, inda muka tattauna wasu muhimman batutuwa, musamman wato wasu kanun wato labarai da suka fito a jaridunmu na yau. Ga wani kiran a bisa layi. Na assalamu alaikum.
Suna na Sadiq daga Fante gari.
To barka da shigowa mutanen Fanteka daga Dutse a nan jihar Abuja. Tare da fatan za ka ɗan rage sauta akwatin talabijin da kuma ka ɗan gusa ga kaɗan.
Eh, dama magana da nake son yi. Yaran ganta ne daga irin abubuwan da ake yi ga ƙasar gada damu.
Na'am.
To a wannan fa mutanen Dutse, da fatan za ka yi haƙuri ka sake kiran mu idan wato na'urar naka ta gyaru. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina, tare da fatan zaki dan daga murya kaɗan.
Sunana Saratu daga jihar Kebbi.
To barka da shigowa, muna mika muku ta'aziyan abin da ya faru a jihar ku.
Gaskiya mun gode sosai. Gidan talabijin ɗinku na ba mu shawa sosai. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Amma muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Na kira ina da in gaisuwa, ina ga da Fatima Abdullahi Lodan, ina mugun son shirinta.
To tana godiya a madadinta.
Na gode, Allah ya taimaka.
Amin, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam.
To, barka dai.
Da Bakar Sadiq daga Yola, jihar Gire.
To barka da shigowa, menene gudumawarka a cikin shirin?
Gudumawa na dai gaskiya yadda nake gani APC kan yanzu ta ba ta rawan ganin ta.
Na'am.
APC ta wargaje yanzu, ta bata, ta kasa yin ko convention na ta kasa yi.
To lalle fa.
Amma gaskiya APC ta shiga nan gaskiya. Gara PDP ma. Gara PDP ma yanzu. Ni dan APC ne, amma yanzu ina gani gara PDP ma.
To in banda kai ma ka hannunka zai iya rubewa ka yanke ka yasar.
To amma ba kai sa hannunka ya iya bunnan kai iya amma gaskiya dai yadda nake.
To kuma 'yan cikin jam'iyyar kenan kuke faɗan haka, ina kuma ga wanda suke sha'awan shiga jam'iyyar? Ku da kuke cikin jam'iyyar kenan, ina wanda kuma suke sha'awan shiga jam'iyyar taku? Na'am.
Kar su shiga, mu ma muna fita.
To da fatan za ku zauna ku gyara matsalolinku, muna da muku addu'a Allah ka.
To sun iya geran ai, sun iya geran matsalolin, sun iya gera.
Eh, ku ci gaba da yin addu'a, Allah sai ya kawo muku ɗauki.
Amina, amma yanzu kan ta wargaje gaskiya, a ɓata rawanta da tsalle.
To da fatan Allah ya gyara, Allah shiga cikin lamarinku.
Amin, amina.
To muna godiya.
Yawwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Ismail ne daga Zaria, jihar Kaduna.
To menene gudunmawarka a cikin shirin?
Yawa.
Tare da fatan za ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Bako yake magana cewa ai an kasa gyara. Yawa. Bako yana cewa an kasa gyara jihar asibitocin abin nan, shugabannin kasa suna fita waje. Wannan ba hujja ba ne.
Ina ji to baka saurare shi ba, bai ce an gagara gyarawa fa. Ko ka tsinki shirin ne?
Ai kana shugaba ya kamata ce ka gyara kasan abin nan, ai abin kunya ne a ce ka fita waje wai dan neman lafiyarka.
To lalle ba dole mu barka ba kan tun da ra'ayinka kake faɗa dangane da batun maganan ware wayannan magudan kuɗaɗen nan da aka yi ne. Muna sauraron ka. To ina jin ya samu tangarɗar na'ura. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Ibrahim daga Wasagu, jihar Kebbi.
To da Allah da fatan zaka dan rage sauta kwan talabijin ɗinka. To barka da shigowa, muna mika muku ta'aziyan abin da ya faru a jihar Kebbi.
Wallahi ko jiya cikin tashin hankali muka kwana.
Subhanallah.
Sojoji duk cikin zamanin mu da 'yan sanda da sojoji babu wanda aka daga tuna ba daɗi mana.
Subhanallah.
To muna neman wanda gidan talabijin ya kala sanar da gwamnatin tarayya halin da muke ciki da neman taimakon da muka ga al'umma. Wallahi muna cikin wani hali.
Subhanallah.
Abun ba daɗi.
Hasbunallahu.
Duk wani labari da za a gaya maka in baka ga abin da idanunka ba, duk babu wani gamsuwa da za ka yi.
Kwarai da gaske.
Inda za ka ga mace ta shiga ta yi da yaro tana ta.
Mutane ba abinci ba, zaman lafiya ba, abubuwan komai ya lalace.
Subhanallah.
Malam, fitina muke ciki har wadda babu ma wani babu makon ga abin gudun kwanci.
To Ubangijin Allah ya kawo ɗauki.
Wallahi wani hali. Muna neman kuma a jiyar da al'umma, mahukunta da adda alhaki ne a danga, don Allah a kawo mana ɗauki. Wallahi muna cikin damuwa. Allah taimaka.
To amin summa amin, muna godiya tare da fatan mahukunta sun ji kuma za su ɗauki, wato a za su yi abin da ya dace. Ina ganin saboda lokaci za mu ɗauki kira guda ɗaya, alabashi mu dawo ga shi bakon namu. Na'am, assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Da wa muke tare kuma daga ina?
Eh?
Da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, daga kaina.
Na'am.
Sanusi Maza, Dole Kaina.
To Sunusi Maza, bar daga ina?
Dole Kaina.
Jole Gaina?
Dole Kaina.
To barka da shigowa, menene gudumawarka a cikin shirin?
Daga Dole Kaina.
Menene gudumawarka a cikin shirin?
To abin na gudunmuwa na cikin wannan shiri, gudunmuwa na cikin wannan shiri shine gwamnati ne ta gyara.
Na'am.
Saboda jama'a da suna cikin wani hali na kakani kai. Ga rashin tsaro, ga rashin abinci, da dai sauran wasu abubuwa da yake ya kamata a ce gwamnati ta taimaka ma talaka a kai.
Na'am.
Talakawan dai su ne suka zaɓe su kai daga wannan wuri. Amma kuma yanzu gwamnati ta yi banza da talaka.
Na'am.
To muna roƙon Allah, Allah dai taro su kushe su ga hanya.
Amin.
Amin.
Eh, Ubangiji Allah ya da alheri.
To amin, muna godiya.
Amma APC da akwai gyara.
To Allah ya gyara.
Amin, amin.
To muna godiya. A Fa'iza, saboda ganin cewar lokaci yana ta karatowa, ina ganin a cikin mintuna 5 da suka rage mana, alabashi bari mu waiwaye shi bakon namu, musamman ma tambayan da Awwal Abbas a faɗaɗa daga wato Zaria a jihar Kaduna ya yi dangane da batun maganan hukuncin kotu na batun maganan laifi ne a mutane biyu suka yi, sannan kuma wata kotu a wancan da dai ina jin watakila ka fahimci tambayar tashi.
Na shakka.
To Malam Abdulfatah, a cikin bayani na ɗazu na yi maganar cewa ita dama shari'a saɓanin hankali ce. Kamar yadda ya ce mutum biyar suna iya laifi iri ɗaya a lokaci guda wurare mabambanta, amma alƙalai biyar, lauyoyi, yanayin yadda kowa ya ɗauka, to shi zai ba da dama na hukuncin da za a yankewa.
A wanke wasu.
Ko da laifi ya zama iri ɗaya, a yanayin yadda constitution na ƙasar Najeriya yake, ya danganta da irin lauyan da ka ɗauka wanda zai kare ka. Idan lauyan da ka ɗauka zai iya kare ka ya gabatar ma da kotu hujjoji masu ƙarfi akan cewa ƙila baka aikata wannan laifin ba, to ita kotu tana amfani da zahiri ne da kuma hujja, to za ta iya wanke ka. Wancan kuma wanda ya ɗauki lauyan da ƙila bai iya gabatar ma da kotu hujjoji ƙwarara kan cewa ƙila bai wannan laifin ba, so kotu za ta ga cewa akwai rauni ga hujjoji, sai ta yanke hukunci daban. To sai a ga cewa laifi iri ɗaya ne amma hukunci ya sha bambam.
Na'am. To a gurguje, kasancewar ka ba da amsa ma shi Awwal Abbas a faɗaɗa da duk wayannan kiraye-kiraye da kai, musamman ma batun magana inshora ɗin da ka je aka yi ma, so a ce ka faɗi wani abu akai ka yi ƙarin haske.
Eh, gaskiyan magana, ba ma abin da ya shafi inshora kaɗai ba, idan muka diba ma'aikatu da dama na ƙila gwamnatin tarayya ko na gwamnatocin jiha, ma'aikata akwai wuraren za ka ga ana kuka da su. Ma'aikatan lafiya ne ko ma'aikatan tsaro, za ka ga cewa wani wuri za ka je sai an yi extorting naka, ma'ana an anshi cin hanci wurinka matsayinka na ma ɗan ƙasa ko wanda baka da lafiya, sannan ƙila a baka magani da sauransu. To a nan gaskiyan magana abu biyu ne zuwa uku. Na farko, ɗan ƙasa dole ne mu riƙa bibiya, muna sanin wani irin yanci ne muke da shi da doka akan ganin cewa mun samu dama an mama abin da ya kamata a mamu. Kuma a asibitoci muna da abin da muke ce ma Servicom ko kuma a ma'aikatu, wanda idan ka je aka yi ma sabis ba daidai ba, to za ka iya kiran lambobi ko ka tura da sako cewa ka zo wuri kaza lokaci
Ka kai ƙara.
Ƙorafi.
kaza, ka kai korafi. To wannan ita yadda aka gabatar ko aka gina ita wannan hukuma ta inshora, an yi ta da zuciyar a taimaki talaka, amma mun sani ana iya samun ɓata gari a cikin ma'aikata waɗanda ba su yin abin da ya kamata. To aiki ne namu na mu Ripoto, ma'ana mu sa muryar mu, mu kira, mu kuka kan cewa an mana abu ba daidai ba, saboda haka a zo a gyara. To wannan shine kira na akan wannan.
Na to kuma sannan akwai maganan da is it kamar wani daga jihar, akwai dai wanda ya maganan bayan shi maganan na inshora din. A gurguje dai mu kalli siyasa da take ta ƙara karatowa, kuma da lokacin da muke da shi, wani kira za ka yi wa musamman mutanen Najeriya domin ganin cewar na farko su ci gaba da ba da haɗin kai wajen yaƙi da ta'addanci da gwamnatin tarayya take yi, sannan kuma da fitowa na cewar su zo su zaɓe, wato su yi zaɓe, na ganin cewar katin zaɓen nan ya zama kamar yancin ka ne, ba za ka zo ka je kai wani ɗinsa ba. Shawarwari dai da yanda mutane suke ta su sun haƙura ma da yin zaɓe din, saboda sun fidda tsammani kamar yadda wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suke ganin yayi musu ba daidai ba, na cewar irin waɗannan misali da irin faɗan da ake haka.
To alhamdulahi, shawara ta na farko shine in kira ga al'umma baki ɗaya, dole mu rage korafi gaskiya, domin in za ka yi ta korafi, ka yi ta korafi, wani lokaci korafin naka ma bai kaiwa ga inda ake so ya kai. To dole ne al'umma a rage korafi, sannan a tashi mu ga cewa mu kanmu ya za mu riƙa taimakon kanmu, domin na sha faɗa, ƙasashe da dama da suka ci gaba, mafi yawancin su za ga cewa gwamnati ma bata da hannu 100%, ma'ana 100% akan ci gabansu. Wani ci gaban na al'ummar ƙasar ne suke kawo wannan ci gaban. So al'ummar mu dole mu shiga mu ga cewa yaya mu ma za mu ba da gudunmuwar mu wajen ganin cewa abubuwa sun tafi daidai. Akwai hanyoyi da dama, ko da irin aikin taimakon al'umma wanda za ka iya yi a cikin unguwarku, irin duk sati ku riƙa haɗuwa ko duk wata ku wani abu, yana da tasiri sosai, wanda idan har gwamnati tana ganin yau kun yi, gobe kun yi da kanku, to wata rana da kanta za ta zo ta yi, ko kuma idan kun nema a yi, za a zo a yi cikin sauri. Sannan na biyu, kira na shine mu riƙa shiga ana damawa da mu, domin ita siyasa akwai gyaran da dai kake so ka kawo shi, to ba za ka iya samun dama ba sai in kana ciki ana damawa da kai. Kuma in baka shiga aka dama da kai ba, shi yasa za ka ga mutane su ta korafi cewa an yi min ba daidai ba, na fito ina neman takara ko ina da mutane, amma jam'iyya bata ban dama ba. To magana gaskiya, idan har baka shiga aka dama da kai ba, kai ma jam'iyya wahala, to jam'iyya fa tana diba wanda ya mata wahala ne ta ɗauki kila takara ko mukami da bashi. To matasanmu da al'ummanmu wanda muke birni da karkara, muna ƙoƙari duk lokacin da wani abu ya tashi wanda za mu shiga a dama da mu, to mu shiga, domin ta hakan ne za mu samu damar da mu ma za mu iya ɗarewa wani mukami har mu iya kawo gyara da ci
Ba shakka, muna godiya sosai, da fatan muka ƙara gayyato ka za ka zo.
Insha Allah.
Muna godiya. To masu kallon mu, iya lokacin da aka ɗiba muna yayi. Yanzu mu tattara ya namu ya namu mu ƙara gaba, sai ku tare mu ku da misalin ƙarfe 9 don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu.
To wannan haka yake, masu kallon mu, a madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Abdul Fatah sanan jagoranci shirin tare da abokin aiki na Muke muku fatan da wuni lafiya.
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Assalamu alaikum.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare.